أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ذهب إلى أهله يتمطى. لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى. الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا.
To. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 a Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala Ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai, da fassara Ƙur'ani daidai, da aiki da karantarwa na Ƙur'ani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dukkan abin da ya dame mu a gidajenmu ko a unguwanninmu ko a garuruwanmu ko a ƙasashenmu, Allah Ta'ala ya magance mana gaba ɗaya. Matsalan tsaro da ake fama da ita a Najeriya, Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Kuncin rayuwa da ake ciki na abin da za a ci ko abin da za a sha, musamman a waɗannan kwanaki masu albarka, muna roƙon Allah Ta'ala ya sauwaƙe wa kowa rayuwarsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi azuminmu, ya karɓi ciyarwanmu, ya karɓi sallarmu ta dare, ya karɓi karatun ƙur'aninmu, ya karɓi istighfarinmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi dukkan ibadun da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ma ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah Ta'ala, ka sa dalilin albarkacin wannan wata mu zama 'yan aljanna. Allah, idan muna cikin 'yan aljanna, Allah ka ƙara mana daraja a cikin aljanna. Allah Ta'ala, ka haɗa fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna. Ya Allah, abin da ya dame mu, Allah ka magance mana. Abin da muka roƙe ka, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, Allah ka amsa mana. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dukkan wanda ya nufe mu da alheri, Allah ka nufe shi. Wanda ya nufe mu da sharri, Allah ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ka mai da sharrinsa ya kare a kansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana baiwa da rayuwa akan daidai da kuma rayuwa rasuwa a cikin imani. Gabanin shiga zuwa ga karatu, akwai jaje da nake da shi, gobara da aka yi jiya wa wasu 'yan kasuwa a mahaifata ta jihar Gombe, a tsohuwar kasuwa. An yi gobara da shaguna sun ƙone. Muna mai roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairi. Muna nasiha zuwa gare su da cewa mai imani Allah yake jarrabawa, kamar yadda ya bayyana ayoyi da yawa. Daga cikin misalai, a Suratul Baqara, aya ta 155 da 156 da 157, kuma ya ce a yi bushara ga wanda suka yi haƙuri, su suke cin jarrabawa. Allah ya sa dalilin wannan jarrabawa ya zama ƙarin ninkin arziki ne na 'yan kasuwa. Allah Ta'ala ya sa ya zama dalilin kafaran zunubansu, kuma Allah ya sa wannan ya zama dalilin ɗaukaka darajar su gobe kiyama. Muna aiki da wannan dama kuma da cewa irin waɗannan 'yan kasuwa da suka yi asara, ko a tsohuwar kasuwar Gombe a kuma ko ina a Najeriya, wajibi ne hukuma ta riƙa tallafa musu. Hukuma daga ta ƙasa zuwa ta jiha zuwa ta ƙaramar hukuma zuwa ga wakilai na al'umma zuwa ga manyan 'yan kasuwa zuwa ga manyan attajirai zuwa ga duk wani wanda Allah ya wa rufin asiri, idan ɗan uwanmu fitina ta auka masa irin wannan, to mu riƙa tallafa musu. Kar mu bar mutum a ce kawai ba ruwanmu da su, iya daga mun ce Allah ya mai da mafi alkhairi sai a yi shiru. Wanda bai da shi, addu'a ta wadatar. Amma waɗanda suke da madafun iko, dukiyar al'umma ke ƙarƙashin su, to wajibi ne a irin wannan hali a riƙa taimakawa jama'ar da fitina ta auka musu ko jarrabawa, musamman 'yan kasuwa. Muna walakantar da matsayin 'yan kasuwa a Najeriya, kuma har ga Allah tattalin arzikin Najeriya kusan mafiya yawansa, ninkin ba ninki, a hannun 'yan kasuwa yake. In ka duba economy na Nigeria, national aggregate demand, more than 91% a shekarun da suke gabatar nan gaba ɗaya economy a hannun 'yan kasuwa yake. Dukkan federal government da 36 states bai wuce, is less than 9%, amma 'yan kasuwa ke controlling 91% na national aggregate demand. So da haka sun fi kowa yawan ma'aikata, sun fi kowa tattalin arziki, su suke buɗe kamfanoni da ake yin abubuwa, ake ɗaukar ma'aikata, su suke takaita hatta abin da ake buƙata sai an yi importing wa ƙasa, su suke sadaukar da dukiyarsu tafi ƙasashe su sayo kaya su zo su sayar wa al'umma. Saboda fa mu sani, da kuɗinka ka samu abinci ka saya ma fa rahama ce, saboda babu dama ka dafa kuɗin ka ci. So ka samu wanda ma zai sayar maka abinci misali, rahama ne. Wanda zai sayar ma kayan sawa rahama ne. Wanda zai sayar maka kayan gina gida rahama ne. So waɗannan 'yan kasuwa da suke shiga jarrabawa daga lokaci zuwa lokaci, Wajibi ne a riƙa kulawa da su saboda su ne kashin bayan tattalin arzikin Najeriya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya canja musu da mafi alkhairi. Na biyu, akwai ɗan uwa da mahaifinsa ta rasu, Alhaji Honorable Musa Muhammad Wuro Biriji, ya rasa mahaifiya kamar kwana 2 zuwa 3 da suka wuce. Rasa mahaifiya babban jarrabawa ne kuma babban asara ce a rayuwa. Mutum baya gane haka sai ran da aka waye gari bai da uwar. Bahaushe ya ce wai wanda ya ce bai iya kuka ba, to uwa ce bai rasa ba. Duk wanda ya rasa uwa, ba babba ba yaro, ba mai mulki ba talaka, ba mai kuɗi ba talaka, sannan babu mai ilimi ba jahili, duk wanda aka raba shi da uwa, to zai tabbatar da cewa lalle a duniya a ranar ya sha duka. To muna roƙon ɗan uwa Alhaji Honorable Musa Muhammad Wuro Biriji da sauran 'ya'yan marigayiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, kuma Allah ya sa can yafi nan. Muna karanta ta'aziyya yadda fiyayyen halitta ya karantar, sallallahu alaihi wasallam, cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. Na Allah ne abin da ya ɗauka, nasa ne abin da ya bayar. Kowa a cikin mu lokaci yake jira. Wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Kowa lokacinsa yake jira, idan lokaci ya yi babu dabara, za a tafi. To muna roƙon Allah ya ba da ladan haƙuri, ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu a gidan aljanna gobe kiyama. In akwai tambayoyi, Injiniya Ibrahim Sila, sai a karanta su ko? Ƙarin tashoshi na me? Ka ce ƙarin tashoshi na sadar da tafsiri. In ka faɗa haka za a gane. Jiya mun tsaya akan na 67, yau an samu har zuwa na 73. Akalla akwai talabijin da rediyo da online station guda 73 kenan da ke isar da wannan tafsiri da muke gabatarwa a yammaci a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur. Na 68 an samu Alfijir Rediyo Katsina, wadda ta ɗauki nauyi, Her Excellency Hajiya Zulaihat, iyalin ɗan uwa Gwamna Dikko Umar Raɗa da yake halartar tafsiri wani lokaci, kuma kamar yanzu na san ya koma Katsina, kwana biyu baya nan saboda ya tafi kuma harkan shugabanci. To Her Excellency, Allah ya biya ki da gidan aljanna, Allah ya kara wa zuriya albarka. Na 69, Daɗin Kowa TV, Star Times channel 162 and 404, management na Star Times suka ɗauki nauyi. Na Alfijir Radio, 5 zuwa 6 na yamma, daidai lokacin tafsiri nan. Na Daɗin Kowa TV, Star Times kuma daga 5 zuwa 5:30 na asuba, sai kuma 2 da minti 15 zuwa 2:45 na rana. Mai iya yiwa maimaici ne ko? Sai na 70, Alhaji Zayyanu Aliyu Sokoto ya ɗauki nauyin shi ma Alfijir Radio FM 93.1 Sokoto, daga 5 zuwa 6 na yamma. Alhaji Zayyanu, Allah ya biya da gidan aljanna. Sai na 71, Global TV channels 365 and Star Times channel 276, wanda Dr. Ibrahim Biyu, MD na Global TV Abuja, ya ɗauki nauyi. Dr. Ibrahim Biyu, Allah ya biya da gidan aljanna. Shi kuma daga 11:30 na hantsi zuwa 12:30 na rana, sai kuma 6:30 na yamma, sau biyu kenan. Sai kuma na 72, NTA Hausa Star Times, Alhaji Ahmad Gambo Sale shi ya ɗauki nauyi daga 12 na dare zuwa ƙarfe 1. Allah ya biya da aljanna Alhaji Ahmad Gambo Sale. Sai na 73, NTA Daura Katsina, daga 8 zuwa 9 na dare, wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. Allah ya kai lada ga mahaifinsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa dukkan aikin alkhairi da kai, ladan ya isa zuwa ga mahaifinka. Allah ya ba wa abbanka ladan. Duk wanda suka ɗauki nauyi ko suke da niyya Allah bai ba su dama ba, Allah ya biya su da gidan aljanna. Wanda suke da halin ɗauka kuma ba su yi wato, Allah ya ba su ikon ɗaukan nauyin isar da saƙon Allah ta kowane ɓangare. Allah ya ba da zuciyar yi. Wannan 73 ai to sai a same su kuma a fitar da su online don mutane su iya sani su riƙa bibiya ko? Insha Allah. Na'am, bismillah, ai da wuri saboda lokaci.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa: Alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya
Je kan na jin.
Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya zama gatan malam. Malam, Allah ya jarrabe ni da istimna'i, Sai in ce na daina, sai shaidan ya ruɗe ni, na dawo na yi ta aikatawa. Na kasa dainawa malam, don Allah yaya zan yi? Wallahi abin yana damuna. Sako daga Husaini Suleiman Kano, Kumbotso Local Government.
Ai Malam Ibrahim, ba za a faɗi sunan ba. Amma dai tabbas injiniya yau ka kwafsa. To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni dai ina fahimtar injiniya kuskuren sunan yayi, ba ma haka bane nake zato ta shige shi. Abin da ke da muhimmanci ita ce tambayar. Ita ce tambayar, kuma lokuta da dama wani wanda ya tambayar ba tasa bane, ta wani ne yake turowa don a amsa duka. Ina jin kunya sai ya sa wani ya tambaya masa. Tambaya akan, in na fahimta, yana bayani akan cewa mutum ne yake yin istimta'i, wato masturbation, yana wasa da al'aurarsa da hannunsa, yakan daina kuma shaidan ya yaudare shi ya koma. Me matsayin wannan a addini? الشيخ محمد بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه a cikin Asharhul Mumti nasa, sharha na littafin Hanabila, a volume na 14, shafi na 318, ya amsa tambayan nan. Na farko tambayar da ya amsa shine cewa istimta'i, yin wasa da al'aura don a ji daɗi ko har wani abu ya fita a jikin ɗan adam saboda dalilin jin daɗi, wannan haramun ne. In har mutum yana yi babu dalili ƙaƙƙarfa, ya ce ya dace a masa ta'aziri. Menene ta'aziri da Hausa? A ɗan ladabtar da shi, ta'aziri, a tsoratar da shi, ko ɗan yin wani bulala, ko a ja kunnensa a ce in ya ƙara za a yi maganinsa, a masa ta'aziri. Sai ya ce amma akwai halayen da yake iya faruwa idan mutum ya yi a bashi uzuri, amma cewa haramun ne, ce wannan shine al'asulu, cewa haramun ne. Don me dalili? Don Allah ya bayyana hanyoyin da shari'a ta amince a ji daɗi ta shari'a, amma bai kira istimta'i ba. Kamar misali da ya ce walladina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, a Suratul Mu'minuna aya ta 5 da 6 da 7 kenan zai zama. Kaga Allah ta'ala ya ce bayi na kware suna kiyaye al'auransu, sai ce sai dai zuwa ga iyalansu na aure ko kuma bayinsu da hannayensu suka mallaka a lokacin bayi. Sai Allah ya ce duk wanda ya biya buƙata ba ta hanyar iyali ko bayi ba, to lalle wannan ya ƙetare iyaka, ya yi ta'addanci a rayuwarsa. Kaga istimta ya shiga cikin wannan, don Allah bai kira shi a hanyar da ya halatta dan adam ya ji daɗi ba. Mafhum? Tayyib. Ga kuma hadisi na ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija, wanda yake muttafaqun alaihi, yana Muslim, hadisi na 1400 kenan. So kaga waɗannan hadisi ya bayyana in mutum bai da aure to ya riƙa yin azumi. Kaga inda istimta'i halal ne, tunda azumi ya fi wahala, na manzon Allah sai ce istimta'i, amma tunda bai faɗa ba, wannan yake bayyana mana istimta'i bai zama halal a shari'a. Mafhum? Tayyib. Sai ce amma akwai buƙata kala biyu: akwai haja diniya da haja badaniya da ke sa a yi wa mutum uzuri. Haja diniya, wasu kuma su ce darura diniya, wato larura ta addini, shine mutum ya kai matakin da in har bai yi istimta'in ba, bukatuwar da yake da shi, bai da halin aure, za ta kai shi zuwa ga zina. A nan sai ya ce to ya halatta ya istimta'i matuƙar yin nasa zai hana shi yin zina, don laifin yin zina a wurin Allah ya fi na istimta'i ninkin ba ninki.
Don akwai ƙa'ida usuliya mai muhimmanci cewa me a khaffu dararaini, ko kuma wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna minal mafasid. Idan barna guda biyu suka haɗu, ya zama dole sai an yi barna ɗaya, to sai a duba ƙaramar barna sai a yi ta don a nisanci babbar barna. To kaga irtikabu a khaffi dararaini a nan ya halattar da shi yayi don ya nisanci babbar barna. Sannan akwai haja badaniya, wato bukatuwa ko darura badaniya da za ta sa idan abin da ke jikinsa bai fita ba yana iya cutar da shi. To idan har wannan yin shi zai sa ya fita, kuma bai mai da shi al'ada kullum ya yi ba, kawai abu ne da ya zo masa nadiran, a nan ya ce yana halatta don ababin darura da ya samu kansa. Amma in wannan abu bai tsananta ba, to mutum ya nisanta ya riƙa azumin nafila shine abin da ya fi dacewa gare shi. Kuma mutum ya yi ƙoƙarin neman dama ta halal don ya rufa wa kansa asiri ya yi aure. Wannan matsayinsa ɗaya ne ga namiji, matsayin hukuncin ɗaya ne ga mace, saboda yadda maza ke masturbation, mata ma akwai wanda suke yi. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin. Ba ni so mu wuce minti 20 ba a shiga karatu ba. In gajeruwa ne ka karanta, tana da tsawo a haƙura.
To malam, za mu iya takaita ta.
To, bismillah.
Yake cewa Allah ya ji kan iyayen malam da na yan uwa musulmi gaba ɗaya. Allah ya ƙara wa malam ilimi mai amfani, amin.
Amin ya
Yake cewa, malam, don Allah ina da tambaya ne. Mu ne muke bautar ƙasa, kamar yadda ya rubuta, da shi da abokinsa a wani garin da musulmai ba su da yawa. Sai ya kasance in za su je masallaci sai sun hau abin hawa, sai kuma in za su tafi da kafa, musamman sallan asubahi, babu tsaro. Shine suke tambayan malam, a dalilin haka za su iya yin sallah? Daga Alhassan Hussaini Beji.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Alhassan Usaini, in na fahimci tambayar ka, ka tafi yi wa ƙasa hidima ne, ba ka je ka bauta wa ƙasa ba. Bauta Allah ake yi wa, ita kuma ƙasa ba ko? Ka je ka yi wa ƙasa hidima. NYSC yi wa hidima ƙasa ne, ba bauta wa ƙasa ba. Allah ta Tayyib. Sannan wurin da aka kai ka mai iya kudancin ƙasa ne, ko South East ko South South, wuraren da ke da ƙarancin wuraren da ake ibada. In ma ka samu, ana samu 'yan kaɗan kaɗan ne, suna da nisa. Me matsayin zuwan ka sallah, musamman sallan asuba? In za ka shiga mota, kai ɗan NYSC ne, har yanzu allowance ɗinka bai kai 100,000 ba. An ce dai an ƙara zuwa 70, amma har yanzu na san ba implementation ba. I hope dai NYSC suna ji, a gaggauta a musu implementing da Allah. A Najeriya 70,000 ɗin ma maleji ake yi. A yi ƙoƙari a yi 33,000, babu inda zai kai mutum wannan, ko abinci ba zai wadatar ba. Allah ta'ala ya albarkaci abin da ake ba su. Kaga kuɗinsa bai kai ya riƙa shiga mota ba. Na biyu, in zai je da ƙasa, ya ce akwai kuma fitina ga rayuwarsa. A ƙarƙashin wannan fahim tambaya, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahmatullahi alaihi, Muftil Am marigayi, a cikin jerin fatawoyinsa da aka jamma'a, volume na 12, shafi na 58 da 59 da 60, shafi 3, ya amsa tambayoyi akan matsayin fita sallah, musamman idan wuri yana da rata ko kuma akwai abin tsoro. Abin da ya faɗa akai shine cewa zuwa masallaci a yi sallah wajibi ne ga duk wanda yake jin kiran sallah. Amma sai ce wanda ya ji kiran sallah da sautin mai kiran sallah, ba da loudspeaker ba. Ratan da ya zama in dai da baki aka kira za ka ji, kuma ya zama wurin babu iska da ke kadawa, saboda akwai iska tana iya kai saƙon kilomita 10 ba. Kar ya zama iska tana kadawa, ya zama normal sautin mai kiran sallah ne. In ya hau kan masallaci ya ɗaukaka sauti ana iya jinsa. Ya ce to a nan wajibi ne a je. Na farko, ya zama sautin bakinsa ba da na'ura ba. Na biyu, ya zama babu iska mai kadawa ko tsananin sanyi da ke kai sako. To a wannan ya zama wajibi ya amsa. Daga cikin hadisan da malamai ke dogara da shi akwai hadisi na Ibnu Majah, hadisi na 793, wanda hadisin iya da kyau in an tara hanyoyinsa.
Fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare ke cewa: "Man sami annida falyati ilaiha, wa illa fala salata lahu illa min udhrin." Duk wanda ya ji kiran sallah, wajibi ne ya amsa. In ya ki zuwa, to ba yi da sallah, sai dai in yana da uzuri. Sai aka tambayi sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, menene wannan uzurin? Sai ya ce: "Almardu wal khawf", rashin lafiya ko kuma tsoron hanya. Kaga kai ka ce akwai matsalan tsaro. Kaga tsoro yana hana mutum fita. Idan ya zama zuwa sallan asuba zai sa rayuwarsa a hatsari, ya halatta ya tashi iyalinsa su yi sallah da iyali. In su biyu ne a ɗaki, su tashi su yi sallan jami'i a wurin. Rashin lafiya da kuma tsoro, dan shari'a tana ba wa kare rai muhimmanci. So wajibi ne mu kara damu da kiyaye rayukan mutane. To a wannan hali ya halatta, insha Allahu ta'ala, mutum ya haƙure ya sallah a gida. Idan mutum zai kira sallah da muryarsa, menene ratan da sautin ɗan adam yake iya kaiwa? Bincike ya bayyana cewa in mutum mai ƙaramin sauti ne, idan ya kira, idan ya zama ba ƙaran abun hawa, babu tsananin iska da ke kaɗawa, mai ƙarancin sauti yana iya kaiwa mita 100. Mai tsaka-tsakiyan sauti yana iya kaiwa mita 300. Mai maɗaukakin sauti yana iya kaiwa mita 500. Kaga kamar rabin kilomita. Sannan mai tsananin sauti, irin waɗanda yake da sautin jauhari, su 'yan kaɗan ne al'umma, sautin suna kai mita 1000, kamar kilomita 1. Wannan shine sautin da yake iya covering idan ya zama mutum yana da sauti. So mafi son samu ya zama tsakanin mutum da masallaci kada ya wuce kilomita 1, shine ka'ida. Kuma garuruwa na musulmai ana samun masallatai a ƙasa da kilomita guda 1 da za a yi sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Muna cikin Suratu Ali Imrana, aya sura ta 3, aya ta nawa ramma? In ka gane inda za ka tashi, insha Allahu ta'ala, kawai bismillah sai a fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في فأثابكم غما بغم لكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
Walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu. Lokacin da kuka buɗe musu wuta hagu da dama, gabar da yamma, kuna nasara a kansu a filin daga. Hatta idza fashiltum, har kuka kai matakin da kuka saba da fashiltum, kuka ji tsoro, kuka rasa darajarku, wata naza'atum, kuka yi saɓani, fil amri, cikin umarnin da fiyayyen halitta ya muku, wa asaitum, kuka saba wa Allah ta hanyar rashin biyayya ga manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima, saura kuɗi ba kuma sai al'amari ya canja. Minkum, daga cikin ku, mai yuridu duniya, akwai wanda duniya yake so, wa minkum mai yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda lahira Yake so. Allah ta'ala ka sa kullum mu fifita lahira akan duniya. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, shine daga nan kuma sai ya tafiyar da ku daga gare su, kuka juya da baya don Allah ya jarrabe ku akan saba umarni da kuka yi. Wala qad afa ankum, Allah ya yafe muku. Sahabbai yan gata ne. Allah ya yafe muku. Wallahu, Allah, zu fadlin, ma'abocin falala ne, alal mu'minina, zuwa ga waɗanda suke muminai. Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, a cikin littafinsa na Aljami li Ahkamil Qur'an, ƙarƙashin wannan aya ta Ali Imran, aya ta 152, ya yi magana mai matuƙar muhimmanci na dalilin saukan aya din. In an ce Al-Qurtubi, iya nufin Cordoba ne a ƙasar Spain a yanzu. Cordoba da ke ita ƙasar Spain da Portugal da wani ɓangaren France, Musulunci ya mulki wurin kusan shekara 800 ana shari'a ta Allah a wurin, daula ce ta musulmai. An yi manya-manyan malaman musulunci irin shi Imamul Qurtubi daga wurin yake. Ibnu Hazmin Az-Zahiri shi ma mutumin Andalus ne, dan wannan wurin ne. Imamu Shatibi, bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman, Imamu Shatibi dan Andalus ne. Wannan kawai misalai nake bayarwa. An yi manya-manyan malaman duniya, kuma aikinsu har a yau a duk duniya ana ji da shi, irin garin Cordoba, garin Sevilla, garin Granada, Zaragoza, Mallorca, duk waɗannan garuruwa ne asali daula ce ta musulunci. To Imamul Qurtubi ƙarƙashin wannan aya ta 152 Ali Imran yana cewa dalilin saukan ayar ta, kamar yadda Muhammad bin Ka'ab ya faɗa radiyallahu anhu wa rahimahumullah, cewa bayan Uhudu manzon Allah sallam ya koma garin Madina tare da sahabbai. Sai sahabbai suna da cewa, to mu dai gabanin mu je Uhudu ai an ce amma alƙawarin za mu yi nasara, kuma gashi mun je, wane ya yi shahada, wane ya rasu, wane ya gudu, kaza kaza ya faru, ai kaza ma ya faru, suna ta maganganu. To kuma ina alkawarin da aka mana? Sai Allah ya ce me? Laqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'izni. Ai Allah ya riga ya cika alkawarin da ya muku, ku kuka warware alkawarin da kuka yi wa Allah, sai kuma aka dawo aka fara nasara a kanku. Ai daga farko ku kuka yi nasara. Kamar yadda muka fara bayani a jiya, yaƙin Uhudu yaƙi ne da fiyayyen halitta ya yi, amma ya yi shi ne a matsayin self defense. Self defense wato kare kai. A dukkan dokokin duniya, kare kan ɗan adam mafi kankanta halal ne. Duk inda bala'i ya tunkari mutum, self defense halal ne. Ko jami'an tsaro da ba a ba su ikon harbi ban ana tarzoma, idan ka haura musu za ka halaka su, don su kare kan suna iya aiki da bindiga su yi harbi, ko ba sa yi? Na sa akwai jami'an tsaro a nan. Wannan kuma dokar a duk duniya ana aiki da ita. So fiyayyen halitta yana zaune a garin Madina, ya bar mahaifarsa ta Makka saboda tsangwama da ƙiyayya, ya yi tafiya da kafa da akan dabba na sama da kilomita 400 a cikin Sahara don ya koma garin Madina ya bauta wa Allah. A haka aka biyo shi kuma aka ce garin Madina ma ba za ka zauna lafiya ba. Yana garin Madina sai aka ce ai ga Abu Sufyan ya ɗauko sojoji Ƙuraishawa mushrikai daga Makka suna zuwa Madina su yaƙe ka. Fiyayyen halitta ya tara sahabbai da gaggawa yana neman shawarinsu. Suka ba shawari kala-kala, daga ƙarshe ɗauki shawarar matasa cewa a je bayan gari a tare su, kar mu bari su shigo cikin gari, suka shigo gari za su kashe mana mata da yara, so da haka mu je bayan gari mu tare su. Shine sai aka fita bayan gari. Yakin Uhudu an yi shi ne don kare kai, ba a je tsokana ba. Mafiya yawa in ka ga fiyayyen halitta ya fita yaƙi, dalilai ɗaya ne daga cikin uku. Na farko, ko a karya zalunci. Na biyu, ko self defense ne, a kare kai. Ko na uku, wasu jama'a ne masu rauni ake azabtar da su, sai aka yi don a kwato su daga hannun azzaluman da ke azabtar da su. Waɗannan su ne manyan dalilan da yasa yake yaƙi, sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Tayyib. Yaƙin Uhudu an yi shi ne a watan Shawwal, ranar 7 ga Shawwal, hijira na da shekara 3. A yau idan ka yi lissafi, yaƙin Uhudu a irge na hijira, yaƙin an yi shi shekara 1443 da suka wuce, shine shekarun yaƙin Uhudu. Mafhum? Tayyib. Idan kuma ka ɗauki irge na Gregorian, Mai irge daga January zuwa Disamba, yaƙin Uhudu an yi shi, zaka ce ranar 20 da nawa ga wata? Na'am, ranar 23 ga watan me? Ga watan March, shekara ta nawa? Shekara ta 625. Shi kuma in ka ɗauki irgen, za ka ga yau yaƙin an yi shi shekara 1400 da suka wuce. Kaga a hijira shekara 1443 da suka wuce, akwai bambancin shekara 43, saboda kwanakin da ke cikin hijira daga Almuharram zuwa Zulhijja bai kai adadin kwanakin da ke cikin Januwari zuwa ga Disamba ba. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu da ya shekara 63 a duniya, wannan irgen hijira ne, amma an ka canja shekarunsa daga Januwari zuwa Disamba, shekara 61 da kaɗan yayi a duniya ya koma zuwa ga Allah. So 63 ba a irgen Gregorian ba ne, a irgen hijira ne. Shi yasa yau idan kana cewa wai kayi shekara 60, in an koma hijira shekaran ka 62 ne. Kuma asali Musulunci duk maganar da ake maka addinance, da wannan Almuharram zuwa Zulhijja ake maka. In dai addini ne yake maka magana, da wannan kirge yake maka magana, saboda shine tabbas, shine ana ganin wata ta kama, in ta kare wata ta fito, sai a ce ana kirge. Amma wannan daga January zuwa Disamba, ai haka kawai kake ga kwanakin haka kikikaka, haka suke tsaye waje ɗaya. 30 days of September ko April, June and November, all the rest of 31 except February. Ba haka ake aka haddace ba? To amma wannan kirge kuma da yake na zahiri, sai ana kula da watan, wani ya zo ya yi 29, wani ya yi 30 days. So me ke faruwa? Kamar yadda jiya na faɗa, in mun yi lissafi zuwa yau 4 ga Ramadan, hijira shekara ta 1446, za mu samu yaƙin Uhudu an yi shi shekara 799,682 yau. Jiya da 81, yau kuma da kwanaki zai zama ya yi kwana 799,682. Shine ainihin kiyasta kwanakin da aka yi na yaƙin Uhudu zuwa yau. Yaƙin Uhudu, fiyayyen halitta ya fita ne da sahabbai 300 da 'yan kai. Adadin 'yan kai ɗin alƙalin sun saba, amma da yana tsakanin 330 zuwa 370. Shi kuma Abu Sufyan da ya kawo yaƙi tun daga garin Makka, ya zo da sojoji 300,000 da 'yan kai. Sahabbai nawa muka ce? Afuwan, 700, 730 zuwa 770, kar adadin Badar ya ɗauke ni. 730 zuwa 770. Su kuma wanda suka zo yakansa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, adadinsu daga mutum 3,300 ne zuwa 3,700. So da haka za ga adadinsu ya ninka adadin fiyayyen halitta da sahabbai akalla kaman za mu ce sau uku. To a wannan hali fiyayyen halitta gabanin ya je da sahabbai, an masa bushara za su yi nasara matuƙar sun riƙe Allah. Suka riƙe Allah, suka je, suna zuwa filin daga aka fara yaƙi, sai suka fara nasara akan waɗanda suka zo su yaƙe su har gidansu, har suka kashe manya-manyan jagororinsu mutum bakwai, a wata riwaya ma mutum takwas. Me ke faruwa a lokacin? Sai su mushrikai suka yi ta yara kenan, suka ci ta kare, suka fita a guje, har ya kai mata suna bayan gari suna kallon, suna dariya, ana kai ne shi a to ni Allah ya isa ban yabe ba, ni ba ni ne shi ba, irin ana izgili ɗin nan. To a lokacin da za a fara yaƙi, fiyayyen halitta ya iya strategy na yaƙi, sai ware wasu mutane mutum nawa? Mutum nawa? Na'am, wata riwaya 70, wata riwaya 50. Sai ce su hau kan dutse su zauna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair. Sai ce ko muna yaƙi muna nasara ko ana nasara a kanmu, ku zauna a wurin nan, kar ku kuskura ku sauko. Ko me yake faruwa kada a sauko, a kowane hali kar ma ku kawo mana ɗauki, ko me yake faruwa kawai ku tabbatar da cewa ko kun zauna a wurin. Suka ce to. Ana fara yaƙi, aka fara nasara akan mushrikai da suka kawo yaƙi. Me ke faruwa? Sai aka fara tara ganima. Ana fara tarawa, sai wasu suka ce a cikinsu a lokacin, a cikin sahabbai da suka je, akwai Abdullahi bin Ubayy bin Salul da kuma waɗanda ya hura kunnensu. Shi kuma daman shi ne shugaban munafukan duk duniya, kuma har yau ya mutu tenuwarsa tana aiki.
Duk wani wanda ka same shi da burbuɗin munafurci, sai ka samu mai iya yiwa ya haɗa jini da Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu. In dai munafuki ne shi, har a yanzu yana tenuwa. Shi ya mutu amma tenuwarsa ba ta ƙare ba. Wato mutum ne da yake irin professional munafuki ne, irin top class munafuki na haƙiƙa. Kowane mutum ya sai da zai tunkare shi. In ya zo zai tunkare ka, sai ya fahimci ina ne weak point ɗinka, ta nan zai tunkare ka. Yadda zai zo ya samu wane daban, yadda zai je wajen wane, kowa ya sai da zai tunkare shi. Sai ya ce kawai, ya ce mutanensa da suka ce, "Kai, ana yaƙi a ce kar mu zo mu ɗabi ganima? Ai wannan ana mana batsanul aswadi ne ko?" Wato direct translation, bakin ciki ake mana. In ba shaidan ba, ai ita ganima in an tara, ba duk wanda ya ɗiba tasa ba ne, hadawa ake wuri ɗaya a raba. Amma saboda sharrin shaidan da iya munafurcin Ubay ibn Salul, sai ya je ce kawai a sauka. Shugabansu Abdullahi ibn Jubair ya ce, "A'a, an ce a kowane hali fiyayyen halitta ce kada mu sauka." Sai wasu suka yi tawaye, wallahi sai suka sauka, suka ce za su ɗabi ganima. Kaga an saba umarnin fiyayyen halitta. Dalilin wannan sai al'amari kuma ya rikici a filin daga gaba ɗaya. Duk wata nasarar da aka fara sai ta juya completely. Wannan ke bayyana saba umarnin fiyayyen halitta har a yau yana jefa al'umma cikin bala'i. Yi wa fiyayyen halitta kunnen uwar shegu ko karantarwarsa har a yau yana kwashe albarka a rayuwar ɗan adam. Me ke faruwa? Wasu suka sauka, sai 'yan tsirari kaɗan suka saura radiyallahu anhu kan dutse. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, sai ya kwantan ɓauna, saboda shi asalin kwamanda ne na hakika, gabanin ya musulunta ya wahalar da musulmai. Sai ya kwantan ɓauna kawai kan dutse, sai ya je kawai sai ya haura wa sahabban da suka bi umarni na ƙin sauka. A wurin suka yi shahada. A wurin aka samu Hamza bin Abdul Muttalib, babban fiyayyen halitta, baffansa ya yi shahada. Mus'ab bin Umair, awwal sufara'il Islam, ya yi shahada. Shugabansu Abdullahi bin Jubair a wurin ya yi shahada. Dutse yaƙin Uhud wajen dutse ne, akwai dutse, shine dutsen Uhud da manzon Allah ya ce dutsen yana son mu, kuma asali dutse ne daga aljanna. Sahabbai da dama suka yi shahada, kabarinsu yana nan a wurin suna kwance. A lokacin ahalu Badirin, wanda mutanen Badar da annabi ya yabo gare su, Allah ya yabo gare su a ayoyi da dama, hadisai da dama, a magana mafi inganci sama da 40 suka yi shahada a wurin. Nasara ta koma ga mushrikai, abokanan gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin shine wasu sabbai suka firgita, suka tafi za su gudu. Waɗanda suka tsaya ba su gudu ba, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu, suna tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su gudu ba su. A lokacin akwai Talha bin Ubaidullah, fiyayyen halitta har ya zama shi in ana yaƙi daga gaba yake, wai leaders are leading from the front. Fiyayyen halitta da shi ake komai, yana cikin filin daga har mushrikai suka masa kwantan ɓauna. Yana kan dabba aka jefo da shi ƙasa. Talhat bin Ubaidullah da aran ma ya kira sunansa, sai ya ga fiyayyen halitta a tsakanin mushrikai a ƙasa, an karya masa haƙoransa, an sa ƙarfe a bakinsa, da ƙarfi aka tumbuke haƙora a bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talhatu bin Ubaidullah ya ce, ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainar mushrikin. Ya ce haka na sauko, na ɗauke shi, na fita da shi. Ya ce ana sara, ana yankan jikina, amma haka na ɗauki fiyayyen halitta Ya ce yadda shaho yake ɗaukar ɗan kaza, haka na ɗauki fiyayyen halitta, saboda hankali na ya tashi, ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi, sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saƙur yaumi Uhudin, wato shine shahon ranar Uhud. Ana ce masa zu a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana ce masa a shahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya a filin daga na kuɓutar da fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad sadaqa Allahu laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahsunahum bi'izni. Haƙiƙa Allah ya cika alƙawarin da ya muku. Allah ta'ala bai sa an yi nasara a kanku ba, ya cika muku alkawarin da ya muku. Kuna yin nasara, wasu suka saba umarnin da aka ba su, daga nan aka yi nasara a kansu. Wannan shine dalilin saukar ayar. Suna cewa me yasa ba mu yi nasara ba, an ce za mu yi. Allah ya ce ai an ba ku nasara, kuka saba umarni, kuma daman sharaɗin nasara a wurin Allah shine in kun bi umarni. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa Allah ta'ala haƙiƙa ya cika muku alkawarin da ya muku, shi Allah bai warware alkawari ba. Walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi idhni. In muka ɗauki walaƙadi ta wato ƙarfafawa, mu'akkadat guda uku Allah yayi. Asalin maganan shine wallahi laqadi, akwai ismul jalala al-muqaddar, sai ka ce wallahi, ga lamun littaukid, ga qadi littahqiq. Wallahi laqadi sadaqakumullahu, Allah yayi gaskiya, ai fi wa'adihi, a cikin alkawarin da ya muku na za ku yi nasara, kuma ya ba ku nasarar da ya alkawari. Iz a lokacin da tahussunahum bi izni, tahussunahum shine alqatlu shadid, lokacin da kuka haura musu, kuka fara nasara a kansu, gabar da yamma, kudu da arewa, bi iznihi, da izininsa, shine ta ko ina kuka haura musu. Don me? Don ku kuna self defense ne, su suka zo gidanku su halaka ku, kuma an ba ku daman yin self defense. Wannan tahussunahum shine da kuka je filin daga ba kwa tsoron su, kawai sun fito kun fito, shine id tahussunahum bi iznihi, da izinin Allah, ai da taimakonsa. Kuma Allah ta'ala haka yake karantar da mu cewa a ƙa'ida na addini an karantar da mu musulmai kada mu riƙa begen yaƙi, cewa ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yi yaƙi. Addini bai karantar da mu haka ba. Abin da aka karantar da mu, yaƙi ba abin fata ba ne. Ka je ka ga abin da ke faruwa a Gaza, ka je Yaman ka ga abin da ke faruwa a Yaman, ka je ka ga yadda aka mai da ƙasar Syria, ka je ka ga abin da ya faru a Libya, ka je Ukraine ka ga yadda ƙasar Ukraine ta koma. Yaƙi ba abin fata. Je ka ga abin da ya faru a Afghanistan. Shi yasa asali yaƙi, ɗabi'ar ɗan adam mai cikakken hankali yana ƙin yaƙi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kamar yadda yake Bakara aya ta 216 kenan. Allah ya ce an rubuta muku, an wajabta muku yaƙi, amma abun ƙi ne gare ku. Kuma fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, na cikin wasiyar da ya mana shine mu daina fatan yin yaƙi, mu daina fatan ayyaki, cewa la tatamannaw liqa al adu fa idza laqitumuhum fathbutu. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 326. Manzo Allah yake cewa kar ku riƙa yin begen haɗuwa da abokanan gaba, amma in suka haura muku to ku toge, kar ku ji tsoro. So a ka'ida ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yaƙi, ko a yanzu ka ce Allah ya sa a yi tashin hankali, ba daidai ba ne wannan. Babu abin da ya kai zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. In aka yi yaƙi, a mafiya yawan lokaci yana zama sai a condition na necessity, babu any other option sai wannan. Amma in ba haka ba, ai musulunci ya fi bunƙasa da zaman lafiya akan yaƙi. Ƙasar da ta fi kowanne yawan musulmai a duniya ita ce Indonesia. Har musulunci ya mamaye ta, babu wanda ya je koda da reza, koda da allura don yayyaki. Tsagwaran saƙon gaskiya ne na Ƙur'ani ya isa.
Ƙur'ani da aka kawo Afirka, ya zo Sudan, ya shigo Chad, ya shigo Najeriya bayan wafatin fiyayyen halitta da ƙasar shekara 100, ai saƙon gaskiya ya kawo shi, ba yaƙi ba. Mafhum? Tayyib. Da haka idh tahussunahum, lokacin da kuke yaƙi da su, alqatl shadid, an hana mu begen yaƙi, amma in ya zama dole kuma ya zama ƙarƙashin umarnin Allah ne, to kada ku ji tsoro. Saboda me? Saboda kowa rai da yake da shi, babu mai rai biyu ku da su. Sannan ku in Allah ta'ala yadda za ku je aljanna ne, annasru aw shahada, su kuma ba nan za su je ba. Aran ma kana da aya ɗaya ka ba mu misali da za ta taimaka mu fahimci wannan saboda ƙarancin lokaci, ko da ƙwaya ɗaya.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Suratul Nisa, aya ta 104. Allah ta'ala ce kar ku riƙa kwaɗayi neman abokanan gaba da za ku yi yaƙi da su, wasu jama'a. Amma dai ku sani in yaƙin ya zo ba ku neme shi ba, so ku sani cewa idan ku kuna jin raɗaɗin yanka ko suka ko harbi, to su ma suna jin wannan raɗaɗi din. Sannan ku kuna da bege a wurin Allah, abinda su ba su da bege shine aljanna. Don haka ittahussunahum bi izni hatta idza fashiltum, ha lokacin da kuka saba umarni sai aka samu fashiltum, sai kuka ji tsoro, sai kwarjininku ya tafi, shine fashiltum. Lokacin da kuka saba umarni sai kuka yi mai kuka ji tsoro, sai kwarjininku ya tafi, shine fashiltum. Wa tanaza'tum fil amr, kuka yi al-khusuma wal ikhtilaf. Al-khusuma shine jayayya, kuka saba da juna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair da ya ce kar ku sauka, kuka sauka, kuka saba umarni saboda dalilin husuma, wato husuma kuma da saɓani da bai da amfani. Dalilin wannan sai kuma yaƙi ya dawo kanku maimakon kuna nasara. Wannan ma Ƙur'ani wurare da dama ya mana wasiya akan mu riƙa gudan waɗannan al'amura da suka safi jayayya ko abin da ya kama da haka. Arama, za ka ba misali ko ƙwaya ɗaya?
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Suratul Anfal kenan ko? Aya ta 46 ko? Anfal 46, haka ne. Allah ta'ala ya ce ati'ullaha, ku yi wa Allah da manzansa biyayya. Sai ya ce wala tanaza'u. Kaga tanaza'atum din kenan. Fatafshalu, fashiltum kenan. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai kwarjininku ya tafi. In kuka yi ta saɓani da juna, kwarjini na tafiya. Shine irin halinmu yanzu a Najeriya. Duk abin da ya shafi al'umma babu murya ɗaya. Shugaban musulmanmu a Najeriya shine mai alfarma Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar the Third, Allah ya ƙara masa lafiya da jagoranci da tsawon kwana. Idan yau zai ba da umarni, wani zai ce ba zai bi umarnin ba. Wani ma abin da zai sha'awa shine a ce ba mai alfarma ne jagora ba, kuma ya san fa shi in ba shi ba ne shi ba zai zama jagoran ba, shi ba zai zama ba yi da alaka da shi ta kowane ɓangare. Amma in ba haka ba, yadda Allah ya ba mu shugabanci nasa, in yayi daidai mu goyi bayansa, in yayi kuskure mu je mu masa nasiha. Wallahi da za mu riƙe shugabancin mu yi biyayya ta ɓangaren inda aka dace, inda aka yi kuskure mu yi nasiha fi sabilillahi, da matsala dewa da muke ciki za mu fita a cikinta. Amma al'umma yanzu mun zama li kulli jama'atun imamun walakin jami'a bila imamin. Shine halin da ake ciki yau, sai zama mun rasa kwarjininmu. Ga matsaloli sun mana yawa a Najeriya, sun yawa arewacin Najeriya. Matsalan 'ya'yanmu ba sa makaranta, sama da yara ana ga miliyan 10 arewa ba sa makaranta. Saban Allah ya yi yawa, tarbiyya ta lalace, crime sun yi yawa, kashe-kashen rayuka, ta'addanci ya yi yawa, ke satan mutane ya yi yawa, duka a cikin al'ummarmu. Ba mu da tunani. A lokacin da ƙasa irin Saudiya ke budgeting 40 billion USD, Don gina artificial intelligence, a je a yi bincike. Mu har yanzu muna debate ne akan yaya za mu magance yaranmu da ba sa makaranta. Muna debate har a yanzu ya za a samu azumin da abincin da za a cira watan Ramadana, mutane suna cikin kunci. Har yanzu muna tunanin ya za mu yi dealing da out of school children. Haka fa muke ciki har yanzu a arewa, saboda rashin biyayya ga shugabanci da kuma ƙarancin ba wa shugabanci muhimmanci. Duk duniya in za a yi nasara, a riƙa damuwa da al'amarin shugabanci, ya zama duk shugabanci muna ƙoƙarin mutane ƙwarai ke yin sa. In aka bar shugabanci a hannun na banza, to ba a nasara. Wannan wajibi ne mu kiyaye ka'ida, mu tabbatar da cewa muna ba wa issue na leadership muhimmanci. Ko kansila, kar a zaɓi mutumin banza, saboda shugabanci ne. In za a ba da wani sarki ya rasu, za a naɗa sarki, a duba sarki mai nagarta, mutumin ƙwarai, bawan Allah, wanda ya san addini, ya san rayuwa, a bashi. Duk abin da za a yi, ko shugabancin kasuwa za a yi, a duba wani mai riƙon amana, mai gaskiya, bawan Allah, mu riƙa bawa na ƙwarai, mu ga yadda al'amari zai canja. Amma ba za ka ɗauki shugabanci ka sa kansila ko shugaban kasuwa ko wani dagaci wanda shi kwata-kwata bai ma damu da Allah ba, kuma ka ce al'umma za ta gyaru. Ai ba zai yiwu ba, bai zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa manzon Allah daga cikin addu'arsa, Allah kar ka shugabantar a kanmu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Duk shugaban da bai tsoron Allah, bai tausayin talaka, to an shiga uku. Rayuwa kullum sai a ce gara jiya da yau, kuma kowa zatansa gobe sai tafi yau muni. Mun waye gari al'amarin arewa gaba ɗaya abun tausayi. Sama da shekara 70 abin da muke ciki har yanzu mu fita ba. Kullum a kansa muke magana. Allah ya ji kansa Sa'adu Zungur ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa har wuya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai za ta a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya. Ya ce matuƙar a arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi, matuƙar 'ya'yanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, ala ba ku mu samu abun miya. Ya ce matuƙar muna wannan fa ba za mu ci gaba ba. Shekara 70 da yankai har yanzu muna ciki, kuma su ne maganganu. Muna cikin matsala, manya-manyan matsaloli, amma sai a yi wata guda ana debate, sati guda ana debate akan wani mawaki, akan mawaki. A mawaƙin wani iya neman budurwa wacce ai sun yi fim kaza, a yi ta debate. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ana cewa wala tanaza'u fatafshalu. Hatta al'amarin addini ba a so a zauna a yi ta musu ya wuce gona da iri, balle al'amarin da yake ba zai amfane ku da komai ba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, Allah ta'ala shi ba mu mafita. Amma matsalolin arewa muna da aiki a gaba. Wallahi shekara 10 ya fi yau, shekara 30 ya fi shekara ya fi yau, shekara 40 ya fi yau. A ɓangaren tarbiyya mun fi, ɓangaren nagarta mun fi, ɓangaren rufin asiri mun fi, ɓangaren komai. Duk duniya ana ci gaba, mu muna ƙara koma baya a addinancen baya, saboda mun fi iyayenmu karatu, amma wallahi sun fi mu bautan Allah, kuma iyayenmu sun fi mu nagarta, kakanninmu sun fi mu nagarta, karatun muka fi su, amma wallahi ba mu fi su nagarta ba. Dattakun babanka da mamarka ba za ka iya yi ba, zumuncinsu da tausayinsu da juriyarsu da tsantseninsu da jaruntarsu ba za ka iya yi ba. So me muke yi na ci gaba? Allah shi samu wanye lafiya. Don haka hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, kuka yi saɓani cikin umarnin da aka baku, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Wa asaitum ɗin nan asali wa asaitumur rasula ne, sai aka goge maf'ulun bihi don magana tana da nauyi a ce kun saba wa manzon Allah, saboda ladabi na magana da sahabbai, saboda nagartarsu ta yi wa kurakuransu fintinkau. Nagarta ta yi wa kurakuran mai fintinkau, sai Allah ya musu kara a magana sai ya ce wa asaitum, saboda babu daɗi a cewa wasu daga cikinsu su yi kuskure 'yan kaɗan a musu dukka kuɗin goro. Sai aka ce wa asaitum min ba'adi ma arakum, bayan Allah ya nuna muku ma tuhibbuna, abin da kuke so na ganima ɗin nan, kun riga kun ganta, za ku ɗiba, har an fara ɗiba, kuma sai ya da a kanku. Sai Allah ya ce minkum may yuridu duniya, Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, akwai fa'ida ilmiya muhimmiya. Malamai suka ce laifin da ya fi girma a wurin Allah shine laifin da aka yi wa Allah bayan ya maka ni'ima. Ya fi hatsari a wurin Allah akan laifin da kai baka cikin ni'ima. Idan mai kuɗi dalilin kuɗi ya sabi Allah saboda ni'imar kuɗi, wallahi laifinsa ya fi na talakan da ya yi, saboda shi ya nemi ni'ima, Allah ya bashi. Idan lafiyayye ya yi laifi, ya fi hatsari akan marar lafiya. Idan mai mulki ya zama shi yake sabon Allah, talaka ne ke cewa ya gyara, to an shiga uku. Me dalili? Saboda rayuwa ta fi hatsari a wayi gari ya zama an saba wa Allah bayan ni'ima. Ya fi hatsari, ya fi gayyato fushin Allah akan laifin da aka gabanin ni'ima. Shi yasa ya ce wa asaitum min ba'di ma arakum, kun samu nasara akan su, kun samu ganima, sai kuka saba akan wannan, sai al'amari ya lalace. To ko a yanzu idan Allah ya maka ni'ima na mulki ko na kuɗi, sai ka buɗe chapter ta sabon Allah, to Allah zai kwashe albarkar mulkin, zai kwashe albarkan kuɗin, zai kwashe duk albarkar da ke tare da kai, ba su da kowace albarka. Shi yasa duk inda Allah yake kara mana albarkar lafiya, albarkar ilimi, albarkan kuɗi, albarkar rufin asiri, albarkar mulki, ya zama kusancinka da Allah karuwa yake ba raguwa ba. Don akwai bala'i ni'ima ta karu kuma sabon Allah ya karu. Waɗanda Allah ya musu ni'ima su ya dace su fi kowa kusa da Allah. Sai ya ce minkum may yuridu duniya wa minkum may yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda ke son duniya, su ne wanda suka ce a nemi ganima, waɗanda suka fake suka shiga cikin sahabbai su ne mafiya yawa munafukai. Wa minkum may yuridu al-akhirah, kuma daga cikin ku akwai wanda suke neman lahira, su ne mafiya yawa. Abinda wanda yake karantar da mu shine idan an ce meye priority, aulawiyya, kullum ya zama lahira ne ba duniya ba. Wanda ya nemi lahira, Allah ta'ala yana bashi gyara ala koran duniya. Amma babu dama ka nemi duniya kuma a baka ala koran lahira. Amma in ka nemi lahira, ana iya baka duniya. Shi yasa Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Allah ya kara musu yadda, sun nemi lahira sai Allah ya ba su ala koran duniya. Mafiya yawan su multibillionaires ne. Saboda me? Saboda lahira suka nema. Amma in ka makance ka ce duniyar kake nema kuma, ko a baka duniyar a hana ka lahira, ko kai 2-0, babu duniyar babu lahirar. A duniyar kana nan kullum sai ka nemi me zaka ci, kuma cikin sabon Allah, lahira kuma wuta na jiran mutum. A ramma kana da ayar da zaka ba mu ko da za ta fitar da wannan fili?
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wannan zai zama cikin Suratul Isra ko aya ta 18 da aya ta 19 suna fassara mana wannan, shine cewa minkum may yuridu wa minkum may yuridu al-akhirah. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce in ba dan Allah ne ya saukar da ayan nan ba, a yadda ya ga aka haɗu a filin daga, ya ce wallahi da ba zai yarda da maganar ba. Amma tun da Allah ne ya faɗa, ya ce to na amince, saboda yadda ya ga aka fito filin. Sai ya ce kuma thumma sarafakum anhum, sai Allah ta'ala kuma ya sa kuka gudu daga gare su, liyabtaliyakum, don ya jarrabe ku, saboda wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, kamar yadda yake Anbiya aya ta 35, kuma khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul ghafur, Suratul Mulk aya ta 2, don ya jarrabe ku. Allah yana jarraba mu a rayuwa. Idan Allah ya maka ni'ima na kuɗi ko lafiya ko mulki, to ka tabbatar daga ranar da ni'ima ta samu, biyayya ga Allah karuwa ta yi ba raguwa ba. Sai ya ce wala qad afa ankum, sahabbai yan gata, Allah ya muku afuwa. Tun ba su yi addu'a suka ce Allah ya yafe ba, Allah ya ce ya musu afuwa. Shi yasa aqida fahimta ta inganci shine ba ma tuhumar sahabi. Duk wanda ya zamananci manzon Allah, yayi imani da shi, ya mutu a musulunci, dan aljanna ne. Dan Allah ya ce wala qad afa ankum, kuma ya ce wallahu dhu fadlin alal mu'minina, Allah mai falala ne akan bayinsa muminai. Can gaba ma ya ƙara maimaita musu falalar da ya musu, ya ƙara bayani cewa Allah ta'ala ya yafe musu. Idan mun zo ƙarin kan yafiyar da ya musu, za mu ƙara bayani. Saboda ƙarancin lokaci sai mu tsaya a nan. Za mu tashi tus'iduna wala talwuna ala ahadi war rasul yad'ukum fi ukhrakum.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.